To masu bibiyar shafin Africa Hausa News, barka da shigowa kai tsaye cikin wannan shiri na sharhin manyan labaru. A yau za mu duba wani gagarumin batu da yake damun al'umma a Najeriya. Wata matsala ce babba da ta ɓarke a ƙasar, shine batun ƙarancin man fetur, wadda tuni ta haddasa majalisar dattawan ƙasar cikin wani lafazi irin na izza ta gayyaci ministan man fetur a Najeriya, wanda kuma rahotanni a Najeriya na tabbatar da cewa ministan man fetur shine shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. To sai ku rattaba mana subscribe da kuma taɓa ƙararrawa da likes da share da comment a wannan kafa ta Africa Hausa News. Sai kuma ƙaramin ministan mai wanda ake ganin cewar shine yake takewa shugaban ƙasa Bola Tinubu baya a matsayin wannan kujera da shugaban ya riƙe a wannan lokaci, wato Heineken Lokpobiri. Wannan wata babbar matsala ce da take damun 'yan Najeriya. Ita dai majalisa bata fayyace ta tantance wa ta gayyata ba. Shin Tinubu babban ministan mai ta gayyata ko kuma ƙaramin ministan mai? Za mu duba wannan batu kai tsaye, kuma muna tare da babban mai sharhin da muke kasancewa da shi a cikin wannan shiri da za mu duba wannan al'amura kai tsaye. Ga wannan gayyata da Majalisar Dattawan Najeriya a daidai lokacin da suke murnar dawowa sabon wurin zamansu da aka yi wa gyara daga na wucin gadi da suke zaune. Sai gashi kwatsam ta miƙa wannan goron gayyata na bazata ga shugaban ko kuma ministan man fetur na ƙasa. Ba ta fayyace shugaba Tinubu take nufi ko kuma ƙaramin ministan mai ba. Kamar ya kake ganin illar da dama aka yi caccaka cewa shugaban ƙasa ya zama shine ministan mai, ga matsala a fannin za ta yi wa, ana ganin irin an sami irin wannan matsalolin za su yi wa majalisa da sauran masu bibiya wahalar bibiyar irin wannan, kasancewa ga shugaban ƙasa zai wahala a riƙa bibiyar ka a bibi meye matsalar da ke faruwa a ofishinka.
To da farko dai, idan ka ce majalisa ta gayyaci minista ko a wace ma'aikata ce, to babban minista ake gayyata. Majalisa ba ta harka da ƙaramin minista, sai dai shi babban ministan ya turo ƙaramin minista ya wakilce shi. Amma majalisa ba ta aiki da ƙaramin minista, sai dai idan shi babban ministan ne ya turo ƙaramin minista. Shi ƙaramin minista kamar su taya ne, sai abin da babban minista ya yi da shi. Kamar shugaba ne da mataimakinsa. Saboda haka a nan gabar in ka ce majalisa ta gayyaci shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ma ka yi daidai. Sai dai ba ma tunanin ganin shi, mun fi tunanin mu ga shi kamar ƙaramin ministan ya bayyana a gaban majalisar, kasancewa ka san ba kansa aka fara ministan mai da kuma riƙe mukamin shugaban kasa ba a lokaci guda.
Kamar shugaban kasa Bola ko kuma Buhari, Muhammadu Buhari ya sananta wannan al'ada da ake ganin ma bai dace ba a ce wai shugaban kasa kuma yana riƙe da kujera mafi maiko ta minista a Najeriya.
Ba shakka, kuma kaga shi ma Buharin ai bai taɓa bayyana a gaban majalisar ba a matsayinsa na ministan man, duk da wahalhalun man da aka kuma ko a wancan lokaci ma zaka tuno an yi sammacin ministan man, amma a lokacin zaka tuno ina jin Ibe Kachikwu ne shine yake zuwa yake wakiltar ita wannan ma'aikata. Saboda haka wannan abu ne mai kyau gaskiya, mutane za su ji daɗin wannan abu, daidai dai ba zai wani haifar da wani sakamako mai yawa ba, tunda yawanci in an zo an yi zaman ma zaka gani ba wani abu yake yawwa, ba a ganin wani sakamako, baya haifar da wani canji na lokaci guda, amma dai suna yi ne saboda kar a ce ba su yi komai ba.
Ana ganin kamar 'yan Najeriya sun fusata a 'yan kwanakin nan, wahalhalu, duka ta sama ta ƙasa ta gefe da gefe, kuma gashi wannan gayyata da ita majalisar ta yi, ana ganin har kana da ra'ayin cewar ba lalle ta wani tasiri ba. Kenan ina 'yan ƙasa su saka ransu a wannan matsi da ake ciki?
To sai dai a ci gaba da bibiya, a ci gaba da matsa ƙaimi, matsa lamba ga su 'yan majalisun da kuma sauran masu riƙe da makamin siyasa. Wato rashin sa'ad da aka yi guda ɗaya kawai shine da abin ya zo ba gab da zaɓe ba. Wataƙila da gab da zaɓe ne ya zo, da ana tabbatar maka da wannan matsalar da ta zama tarihi, an maganta
ta. 'Yan siyasa ba lallai su bari gab da zaɓe a haka ba.
To ai shine abin da nake gaya maka, irin waɗannan matsaloli da suke zuwa bayan an gama zaɓe, yawancin kafin zaɓe mutane manta suke yi da su. Mantawa ake yi, musamman idan mutum ya ɗan hautsana shi haka ya shiga cikin tandun man gyaɗa ya jujjuya, sai ya manta da irin waɗannan wahalhalun, kaga yana nema a sake maimaita abin da aka yi bara. Amma da duk gab da zaɓe ne, an san cewa a yau aka ajiye akwati, zaka gani akwatin ka cewa mutane tabbas ka yi musu laifi kuma sun hasala, to na tabbatar maka da an kawo ƙarshen wannan matsala. Amma wannan gaskiya sai dai ka a zuba ido mu ga lokacin da Allah zai kawo ƙarshen ta.
To kamar yanzu ana ganin jama'a suna cikin wannan wahala ta batun tsadar mai, hakan ya taɓa tattalin arziki, ya taɓa rayuwa da gudanar da al'amura. Kana ganin cewar akwai buƙatar jama'a su nemo wa kansu mafita ta hanyar watakila ko runguma wasu hanyoyi na sufuri irin na da, ko tafiyar kafa, ko kuma kamar tsarin nan da aka yi a lokacin farkon gwamnatin Buhari aka rinka siyan kekuna, domin kamar al'amarin ya kai yanzu za ga titina babu kowa, ga dogayen layuka a gidajen mai?
To ai in ka ce za a koma shi hanyar sufuri irin na da, yanzu ba zai yiwu ba, saboda kana magana ko da can can baya za a koma lokacin da ake amfani da irin su jaki, su doki wajen tafiye-tafiye, yanzu ya fi ƙarfin talaka. Talaka ma ba zai iya sayan jaki ba, gwara ma ka sai keke da ka sai jaki, dan jaki ya fi keke tsada. Kuma keken a halin yanzu da kake magana, shi ma magana ake ta 70,000, 50,000, 100,000, ba maganar irin na da ba ne 7,000, 10,000, an wuce wannan lissafi. Saboda haka a halin yanzu babu wata hanya mai sauƙi ga talaka sai dai ya taka. To kuma takawa sai mai jini a jiki, sai mai ƙarfi, kuma sai ka ci ka ƙoshi. Amma ka tuna akwai yara ƙanana, akwai 'yan makaranta, waɗannan in ma babba ya taka su ba za su iya takawa ba. Kaga dole ne harkar karatu za ta durƙushe, harkar ilimin yara za ta durƙushe, tunda wasu makarantar da suke ba za su iya zuwa ƙasa su je su dawo a ƙasa ba, sai dai a haƙura dole.
No. Amma kamar ana ganin 'yan Najeriya sun sai rariya ce, daman sun san za ta zubar da ruwa, musamman a lokacin zaɓe. Ana ganin cewar jam'iyyar APC ta yi mulki, an ga irin tarin wahalhalu da ƙalubale da aka fuskanta ƙarƙashin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Amma kuma aka musu alƙawari da cewar shi wannan shugaba da zai kama ƙwararre ne, ya san kan hanya, ya san ta inda zai shiga ya fitar. Kenan a iya cewa 'yan Najeriya sun yi gwari?
A to ai dama shi wannan shugaba, ga waɗanda suke bibiyar al'amuran yau da kullum, ai tun kafin ya hau kai ma kaga yadda yake tangal-tangal, kuma a halin yanzu ita ma ƙasar kaga tangal-tangal take. Saboda haka ba wani abin mamaki ba ne, tunda ba abin da ba a faɗa ba kafin ya hau ɗin. An ce bai zo da wani tsari ba, musamman ma ga arewacin Najeriya wajen ci da arewan gaba. An fafaɗa Naja'atu, in zaka tuno, Dr. Bala Muhammad ta yi wannan magana a wani can lokaci, aka riƙa ganin kamar adawa ce, kamar zafin ba a yi da ita ne shi yasa ta fito ta yi wannan magana. Amma yanzu gashi abubuwa suna tabbata cewa duka wasu abubuwa da za su jefa talaka cikin haɗari, cikin ƙaƙanikayi, ita ce wannan gwamnatin take fito da shi. Daga wannan sai wannan, an ƙara kuɗin fetur, an ƙara kuɗin wutar lantarki, an cire tallafin wannan, an cire tallafin wannan, an ƙara VAT, an ƙara haraji, an haka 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 irin waɗannan abubuwa. Gaskiya duk da dai akwai wasu 'yan gurare da zaka ce gwamnatin ta ɗan yi abin da ya kamata, musamman wajejen batun canjin dala ɗin nan. To nan ne kaɗai wani abu da zaka iya cewa gwamnati ta yi wani abu da wataƙila sauran gwamnatocin baya ba su yi ba, tun daga matsalar ta yi. Amma idan ka ɗauke wannan, gaskiya komai baya tafiya daidai. Kuma wannan ina ga kamar irin abin nan ne da ake cewa normal kawai a ɗan Najeriya.
Amma kamar wace rawa kake ganin gwamnoni za su taka a wannan gaba? Ana ganin sun yi gum da bakinsu, an shiga wahala da masifa ta ƙarancin man fetur, amma kamar hankalinsu ma baya kai, ba su ce ufan ba a kai.
Ai a Najeriya babu matsala a Najeriya kamar gwamnoni. Gwamnoni su ne matsalar Najeriya. Saboda kaga gwamna, jam'iyya aljihunsa take, shugaban jam'iyya aljihun shi yake, kwamishinoni da 'yan majalisu da shugabannin ƙananan hukumomi aljihun shi yake, sanata aljihunsa yake, 'yan majalisun tarayya aljihunsa suke. Sannan kuma idan sun tattaru, shugaban ƙasa kuma tsoronsa yake ji. Saboda haka su ne za su ce a ba wane minista, su suke fitar da shi. Su za su ce a ba wane DJ a guri kaza, su suke yi. Sanata an ba goyi bayan su ba za su kada kai, dan majalisa an ba goyi bayan su ba za su kada kai. In suna rigima da kai, ko waye kai, za su iya kada kai. Saboda haka kowa tsoron gwamnoni yake yi. To wannan tasirin nasu ya kamata su juyo da shi, su yi amfani da shi ta yadda zai yi amfani ya kuma amfani talaka. Tunda har shugaban ƙasa yana tsoron su, yana jin maganar su, da za su yi gungu, su yi gungu, su haɗa kansu, zai su ce ba mu yadda ba abubuwan da suke faruwa, matsalar fetur ɗin nan, mutanen suna cikin bala'i, ba mu yadda ba, mun ba da kwana 7 ko a kawo ƙarshen ta, ko mu yi amfani da 'yan majalisun da suke ƙarƙashin ikon mu, mu sa su tsige ka. Wataƙila saboda an taɓa yunƙurin tsige wani shugaban ƙasa a nan, mun ga yadda hankalinsa ya tashi, mun ga yadda aka riƙa ɗaukan a jakunkuna ana shiga da su majalisa. Saboda haka akwai tasiri ƙwarai da gaske wajen gwamnoni su haɗa kai su yi wa mutanensu yaƙi domin su ji daɗin rayuwa. Amma matsalar har abada ana ganin cewa gwamnoni ba wannan ne a gabansu ba.
Kamar sun zama 'yan amshin shata.
Sun ma zama.
To muna godiya sosai bisa wannan sharhi da ƙarin bayani a cikin wannan shiri na sharhin manyan labaru daga nan Africa Hausa News. Da fatan za ku rattaba mana subscribe, ku kuma taɓa ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu.